أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة
Muna ƙara yaban Ubangijinmu Allah Maɗaukakin Sarki, muna gode masa wanda ya halitta duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada akan ilimi kuma a fangen rayuwa duka. Ya aiko mana da wannan ilimin cikin littafi na Alkur'ani mai girma wanda ya baiwa cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, don ya isar da shi zuwa ga duniya duka, tun daga ranar da Allah ya aiko shi har zuwa ranar tashi alkiyama. To, saboda haka addinin Musulunci addini ne da ya shafi rayuwa ta ko'ina. Wato ba jahilci da ya kai ga mutum ya zaci wai ya karanta Musulunci ya ce wai ai ba ruwan Musulunci da harkokin wani zamani bayan Annabi ya zo da abin a kammale, ya ce ai shi a ganinsa addini an daɗe an wuce bayanin da Alkur'ani zai yi. To wannan magana da kake ganinta ridda ce, ba Islam ba ne.
Gaskiya.
Domin mu a Musulunci mahalicin kowa da komai shine Allah, kuma shine masanin kowa da komai. Tabaraka wa ta'ala dama yana nan, ba a taɓa lokacin da babu shi ba. Kowa Allah ba zai ƙare ba, duk wanda ba Allah ba an yi lokacin da babu shi. Ya aka yi wancan lokacin ba wannan halitta? Lokacin Allah bai halitta shi ba. To saboda haka ba abin da za a ce ya haɗo cikin mulkin Allah kwaram ba da zato ba, ba da nufi ba. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Ubangiji wanda yake shine mahaliccin kowa da komai, idza arada shay'an, in ya nufin halitta wani abu, kaga sai da ya nufi, ba wai abin ya faɗo masa ba zato ba nufi ba. Ko ba sai ya je ya kama kaman kaza a zuwa taya shi ai kaza, ko sai da sanadari kaza da kaza ya haɗa ya kaza ba. An ya ƙula lahu, ya ce da abin nan kun kasance, fayakun, sai wannan halitta tasa ko wannan lamari ya yi ta kasancewa wato yadda shi Allah ɗin yake so. To kaga magana a ce ai abin ya zama tsohon yayi, to ridda ce, ba Islam ba ne.
Gaskiya.
Ko kuma ce ga wani abu nan ai Musulunci bai san da zamansa ba. A'a, wani abin da ya Allah ya ce mu yi halal ne, wani ya hana, amma ba abin da Islam baya da ruwa da shi. Domin kuwa masanin kowa da komai addinin nasa ne, inna dina inda Allahil Islam. Saboda haka gaskiya karanta Alkur'ani da sauraronsa da fahimtarsa, muna masu imani da sashi cikin aiki, kuma bisa koyi da sunnar manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shi Allah ya aiko da addinin zuwa ga duniya gaba ɗaya kife da ƙwarya, ba wanda aka bari baya, sai dai mutum ya cuta wa kansa, ya ƙibi, ya kafurta. Allah ya tsare mu.
Amin.
To ku duba yadda wannan sura take mana bayani akan zaman tare na al'umma duka, ba wani abin da aka bari na zamantakewa, kuma addini ne. To ga wayansu can jin haushin Musulunci da isar da saƙon Allah, suka bi ɗabi'u na kafiran da da can, su ma suka kai wa gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hari.
Ta hanyar jefa ƙazafi da tuhuma ga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, suka watsa wannan magana. Ita saboda ma wato tsakaninta da Allah ta san ita ba ta da wani laifi da ya kama da wannan ba ma. Sai da aka kusan wata ana gudidin magana, ana ta tsobarara, ana surutu, ana suka, ba ta sani ba ma.
Allahu Akbar.
Ba ta san ma wai ana yi ba tukuna. Har ta kai ga Manzo sallallahu alaihi wasallama, bayan abin ya zo ya fito, ta ce to ita ta lura Annabi sallallahu alaihi wasallama kaman far'arsa da yake yi in ya shiga wajenta ya canja ta, ba kaman yadda ya sani ba. Sai daga bisani wato ta samu labari a gurin wadda suke da dangantaka da ɗaya daga cikin usuba ɗin masu wato wannan kwarmato a gari. Ta zo ta ce gafa yadda ake magana a gari, ga kaza kaza. Sai hankalinta ya tashi, ta tambayi Manzo alaihi salatu wasallam, ita tana son ta je gida so da ta je ta bincika ta ga wannan magana haka ne. Ya ba ta izini ta tafi. To lokacin da ta je sai ta samo maganganun da ake yi a nan ne ta shiga tashin hankali. Ta dawo gida ta ce ta dai ba abin da yake mata daɗi a duniyan nan wanda kuka, hawayenta baya baya tsinkewa.
Subhanallah.
To har aka zo lokacin da gudidi ya yi gudidi, Allah ya zo ya kuɓutar da ita da gidan Manzo alaihi salatu wassalamu din da duk danginta da aka yi ƙoƙari a rushe musulunci da sharri.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Sai Allah na gaya wa masu shiga wannan mugun ra'ayi, ya ce laula sami'tumuhu, shi wanda ya kago wannan kage, Abdullahi dan Ubay dan Salul, me yasa su sahabbai lokacin da sami'tumuhu suka ji shi ya fesa wacce muguwar magana, wannan mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ibkun mubin. Ai da abin da ya wajaba shine muminai maza da muminai mata su wa karan kansu kyakkyawan zato, wato shine su zata wa kansu alheri. To wani kana iya ce kamar yaya? Yanzu misali hukuncin haramcin zina, ai Alkur'ani Allah ya kawo. To Allah ya saukarwa Alkur'ani din?
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kafin ya zo din ba zinace zinacen suke ta yi ba? Ba kewaye Ka'aba ake ana rawa tsirara da ba? To magana kunya, magana munin zina da bala'inta da komai, ai Alkur'anin ne ya zo da ita.
Ƙwarai da gaske.
Kuma wanda Allah ya ce yawa duniya bayanin Alkur'anin ai shine cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah din ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ya ce wa anzalna, kuma mun muka saukar sukutum ilaika, zuwa gare ka kenan, Alqur'ani, wato shine mai suna daban-daban daban. Akwai yadda Allah ya ambaci Alqur'ani Alqur'an din, akwai yadda ya ambace shi Alfurqan, akwai inda ya ambace shi azzikra da sauran sunayen Alqur'ani. To anan ya ce wa anzalna ilayka dhikra, kuma muka saukar zuwa gare ka azzikra, Alqur'ani, litubayyana linnasi, don ka yi bayanin shi Alƙur'ani ɗin, linnasi, don amfanin mutane duka. Kowane mai rabo ga bayanin rayuwa da addini nan, alherin duniya da lahira cikin Alƙur'ani. Mai bayanin kuma Shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sadiqul masduqu. Ka bayyana musu ma nuzzila ilaihim, abinda aka sassaukar zuwa gare su, munajjaman cikin shekara wato 22 da wata 2 da kwana 22, ko kuma ka yi yanke kawai ka ce cikin shekara 23. Ka bayyana musu wala allahum ya tafakkarun, ko su mutanen sa yi tunani su fahimci wannan abin nan da aka saukar musu, don a nan gaskiya take gaba ɗaya. Duk abin da ya saba mar, to Alkur'anin ne gaskiya, wanda ba shi ɗin ba shi ne ƙarya.
Gaskiya.
To shi kenan, ashe kaga gaskiya daga Alkur'anin aka samu, cika alkawari da Alkur'anin aka samu, kunya daga Alkur'anin aka samu, ƙa'idodin aure, kar wani ya bi matar da ba aure a tsakaninsu, Alkur'anin ne. Ga yadda ake yi da kuyangi mata da hukunce-hukuncensu, Alkur'anin ne. Ga bayanin ciniki, ga bayanin kaza, duka daga Alkur'anin ne. To wanda ya zo da abin gyaran, Allah ya ɗora shi akan makarimul akhlaqi wanda babu kamarsa. To yaushe za a jefa kuma maganar zina a gidan?
Gaskiya.
Kamar ka ɗauki karatu ne a gurin malami na sunna, in an ɗauko gajeren zango ba a je da girma can ba, ya nuna maka wane e ka kiyayi ƙarya, ka kiyayi abin da zai kunyata, ka kiyayi kaza, ka kiyayi da kaza. To wani ya zo gefe ya zo ya ce maka su malam an ce kaza, sai ka ci haba, ni da nake ɗaukan karatu a gurin malam ma na gane ba zan iya yin wannan ba, balle malam.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba za a yi ba?
Za a yi sosai.
To ai da ya kamata sahabbai su yi wa kansu zato, su wanda suka shiga su ce to mu ma kanmu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan maganar da mu da matanmu mu ai ba za mu iya ba, to balle gidan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga sallallahu alaihi wasallam, kaga ya kamata su yi wa kansu wannan kyakkyawan zaton. Shi ne ce laula isami'tumuhu, dan menene lokacin da suka ji shi wannan masharranci wato yana faɗan wannan ƙazafi, rannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan, su ma kansu su yi wa kansu zaton alheri, su ce ai mu ɗin nan ba za mu iya wannan ba. To in suka yadda sun wa kansu zaton alheri, ga amsar da za ta fito, wa qalu hadha ifkum mubin. Da sai su ce wannan riƙaƙƙiyar ƙarya ce a filin Allah, a yanzu na ba za ta shiga gidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kaga magana ta fito kenan, da magana su zo kuma su ɗauki magana suna yaɗa, ai da ba za ta yi ba. To ci gaba.
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
To mutum ba zai zo kawai dan ya ga dama yana son ka ko yana ƙin ka, ya zo ya faɗi magana haka siddan ba shaida ba komai, a ce to eh ta yi kuwa, a'a, sai a ce ina shaida. Shine Allah ya ce laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada. To me yasa su masu wannan ƙazafi akan ƙazafin nasu ba su zo da shaidu guda huɗu ba wanda za su ba da shaida, eh su ne suka ga wancan mugun aikin da suke ambatawa. Allah ya ce fa islam ya tubi shuhada'i, watan da yake so ɗin kansu ba su iya kawo wata shaida akan wannan ƙazafi nasu ba, fa'ula'ika, saboda haka wa'yancan inda Allahi, a wajen Allah hukuncinsu humul kadhibun, su ne maƙaryata. To wanda aka ce a gurin Allah dai shi maƙaryaci ne. Jama'a, wa ya san zahiri da baɗini? Allah, tunda wato kowa ya sani masanin zahiri da baɗini shine Allah. Shi yasa abin da yake fili, shi yasa abin da yake ɓoye, Shi ya san abin da ya fi ɓoyuwa ɓoya. To sai Allah ya ce wannan wayancan a gurin Allah maƙaryata ne. To tunda Allah ya ce a gurinsa su maƙaryata ne, shi ne kuma masanin komai da kowa, to ina za su je su samo gaskiya kuma?
Babu.
Kaga babu. A gaba Allah Maɗaukakin sarki ya ce:
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Ubangiji shi ne ke son bayi, duk abin da zai zamo rangwame da sauƙi ga bayi, to Allah saboda soyayyar da yake wa bayi, musamman ma musulmi, to yana buɗe musu wannan ƙofa. Da haka Allah ya ce, walau la fadlullahi alaikum, in ba dan falala ta Allah da yi a gare ku baya, ku wa'annan jama'a da kuka shiga wancan wato mugun ra'ayi na ƙazafi, wa rahmatuhu, in ba dan rahamar Ubangiji fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira ba, lamassakum fi ma afaltum, wallahi da ya shafe ku fi ma afaltum, cikin abin da kuka kutsa ciki, ya ku wa'annan jama'a da kuka shiga cikin wannan ƙazafi, wato azabun ali azim, wala da azaba mai girma ta same ku. Domin wannan abin da suka jefa gidan Annabi, mutum yana cikin sahabbai ya zo ya shiga wannan abubuwa ya yi maganar kayan banda falalar Ubangiji da tausayi irin na Allah, in aka ratattako a radu ba sai ta halaka su gaba ɗaya ba.
Gaba ɗaya, ƙwarai da gaske.
To amma da yake Allah mai tattausan jin kai ne, sai aka bar musu dama wadda yake mutum zai iya tuba ba a mar kwab ɗaya ba. A gaba maɗaukakin sarki Allah ya ce:
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
To gaskiya rashin basira ne ka ga mutum surutu da abin da ya sani da abin da bai sani ba, kullum yana gurin gindin hira. Lokacin da za a je a ɗauki karatu na Fatiha, na sura, na hukumce-hukumce, ga farilla, ga sunna, ga mustahabi, ga yadda ake tsarki, ga yadda kaza, ba ruwansa sai tsaba hira. Wani ba mu ganka a gurin hira ba, irika faɗan haka. Shi duniya sadi ya cinye ta a hira da maganar da bata shafe shi ba. To sai Ubangiji yana nuna wannan in ba dan falalar Ubangiji da rahamarsa ba ɗin nan, da azaba mai girma ta shafe su a lokacin da istalaqawnahu bi alsinatikum, lokacin da kuke karɓan magana kuna tarairaya ta jita-jita, bi alsinatikum, da harsunanku, wata quluna bi afwahikum, kuma kuna faɗa da bakunan kuma, laysa lakum bihi ilm, abinda ba ku da ilimi a kansa. Ka ji mutum ya jajirce yana faɗan maganar da ba shi da ilimi a kanta, wata sabunahu hayyina, sannan kuma wa kuna lasafta shi akan wani abu ne zunubi mai sauƙi, wa huwa alhali wannan inda Allah, a wajen Allah, azim, zunubi ne mai girma. Kuka faɗa kuna ta hira, ai kaji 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 kaji, wannan ya ɗeba jita jita, haka ya ji kaza kaza, haka ya ji kaza kaza. To wannan zunubinsu a wajen Allah mai girma ne. A gaba maɗaukakin sarki Allah ya ce:
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك سبحانك هذا بهتان عظيم.
Walaula
Sami'tumuhu.
In sami'tumuhu, kuma dan menene lokacin da kuka ji shi, sai Abdullahi dan Salulu ya faɗi wannan muguwar magana, qultum, ai sai ku ce, ma yakunu lana an natakallama bi hadha, ba ya kamata a gare mu, bai halatta ba mu yi magana game da wannan muguwar magana. Subhanaka, ɗaukakar sarauta ta tabbata gare ka ya Allah. Ku faɗa abin kuna mamaki, ga wani mugun mutum har ya iya jefa tuhuma gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku ce hadha buhtanun azim, wannan wata irin ƙira ƙarya ce, azimun, mai girma. Maganar da ya faɗa ƙarya ce mai girma, da ya kamata ku tashi da bashi, ku mai da raddi a kansa, ku ce wannan maganar da yake faɗa ƙarya ce mai girma. To sai aka yi shiru. Mutum yana ganin abin da ya kamata ya tashi ya yi bayani a kai, sai wato ka zaga babban mutum wanda ya kamata ya kare maganar, saboda ai hujjojin cewa annabi aka aiko da wannan gyaran kawai ya isa ka san wannan ƙazanta ba za ta shiga wannan gida ba. To sai Allah ya ce ya'izukum
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
To wa'azi sai da shi jama'a suke gyaruwa. Allah ya ce ya'izukumullahu, Allah yana muku wa'azi, yana hana ku an ta'udu limithlihi abada, wato ku koma ga misalin irin wannan barna ha abada. Allah ya haramta kada ku koma. Sharaɗi in kuntum muminin, in kun kasance masu imani. Kaga wannan ya ishe ka ka gane wato siffa Shi'a ba ta imani ba ce. Shin da Allah ya ce kar a koma ga misalin wannan abin har abada, kamar shekara 1000 kenan har abada?
A'a.
Ko shekara 2000 har abada? Ai ba za a koma ba.
Ƙwarai da gaske.
To daga lokacin da wayancan suka yi wannan sharrin zuwa yanzu an shekara 10,000?
A'a.
To sai wai Shi'a kuma wai wannan shine addininsa. Yana nan yana ta jefa tuhuma, yana ta jefa tuhuma. Wai Bahaushe yake cewa wai nagari bai san da mugu ba, mugu bai san da nagari ba. Wato idan mutum mazinaci ne, ya ɗauka ba wanda ba zai zina ba.
Subhanallah.
Yanzu tsakani da Allah, akwai wanda ya mayar da zina sana'a kamar Shi'a?
Ba babu.
Wanda ya zo ya ruɗi mutane, matan aure da waye, ya ce musu su fito ga aure na awa ɗaya, awa kaza. Mata a cikin ini ɗaya ko biyu ko uku, a tambaye ta yawan mazajenta, wata ta ce uku, wata ta ce huɗu. Ana iya kiran wannan abin aure ko kuwa zina?
Zina.
To idan mutum ya zama sana'arsa zina, to ai ba wani mamaki ya jefa ta inda duk ya ga dama.
Ƙwarai.
Tunda wanda ya koma ga wannan maganar, Allah ya sa sharaɗi, ya ce in kuntum muminina. To in ba imanin ai zai yi.
Ƙwarai da
To mara imani kuma wacce kaca-kaca ce zai yi ma a ce ba zai iya ba?
Babu.
Saboda haka a kiyayi Shi'a.
Gaskiya.
Wato wanda ya dubi gidan daraja, Allah ya ce kar wani ya koma ga irin wannan muguwan magana, gashi ya kuɓutar da abin da ayar Ƙur'ani. To mutum na komawa da ayoyin nan na Alƙur'ani guda 18 da suka kuɓutar da Nana Aisha, suka wanke gidan, ya ƙaryata su. To ƙaryata aya ɗaya cikin Alƙur'ani, mutum kuma ya kwana cikin musulunci ne?
Na.
Saboda haka a kiyayi Shi'a, kuma tsabi'a su ce wannan zinace-zinacen sun ɓata 'ya'yan mutane mata, sun ruɗi wanda ya bi ta tasu, ya zamanto mata ɗaya bata san iya yawan mazajenta ba. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Saboda haka Allah ya yi wa'azi cewa in mutum yana da imani kare koma ga wancan tsari har abada. Sai Allah ya ce in kuntum mu'minina, in kun kasance kuna da imani. A gaba madaukakin sarki Allah ya ce
ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Allah ce wa yubayyinu Allahu lakum al-ayat, kuma Allah yana yi muku bayanin ayoyi fil amri wan nahyi, Ga abin da ya ba da umarni, ya yi bayanin ayoyin. Abin da Allah ya hana, ya yi bayanin ayoyi. Kuma duk abin da Allah ya faɗa ɗin nan ba wanda ya fito daga jahilci. Wallahu alimun, wa Allah masani ne bima ya amuru bihi wa yanha anhu. Duk abin da Allah yake ba da umarni da shi, yake hani, ya ce ka a yi, to akan ilimi yake yansa. Hakim, kuma Allah gwani ne mai ajiye komai a inda nan ya cancanta a ajiye shi. Ci gaba.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
To, kun ga bayan Allah ya hana wannan har abada, to wayanda suka koma suka shiga, shi Allah dama yana bayanin hukunce-hukunce, kuma shi gwani ne mai hikima, yana ajiye hukunci a inda nan ya dace. Sadaka ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu, lalle wayannan da suke so wato alfasha ta magana ƙazafi da harshe ta yaɗu, fil ladhina amanu, cikin zamantakewar masu imani, wato lahum azabun alimun. Allah ya ce suna da wata irin azaba wacce yake mai raɗaɗi fi duniya, a duniya in an kama su a musu haddi na ƙazafi, wal akhira, suna da azaba kuma a lahira, binari, ta wuta, wanda dai ya mutu bai tuba da wannan yaɗa tuhuma da ƙazafi gidan masu imani ba, to ko ba a kama shi a nan duniya amma hukunci ba, yana da azabar wuta a lahira. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Wallahu ya alamu, kuma Allah shine wato yake sanin duk abin da yake aukuwa cikin talikai. Wa antum Allah alhali ko wayannan jama'a da kuka shiga wannan wato mugun rububi, la ta'lamuna, da ka kuke ba da ilimi ba, ba ku san abubuwan da suka faru ba. Kun ɗauki kubutacciya gida mai tsarki kun jefa barna. To Allah ya kuɓutar da gidan, ya kuɓutar da duk wanda abin ya shafa na matan maza Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya da su da danginsu namu na al'ummar musulmi. A gaba madaukakin sarki ya ce:
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
Yana nanata madaukakin sarki ya ce walaula fadlullah, in ba dan falala ta Allah alaikum da ya yi a kanku ba, ya ku wa'annan jama'a da kuka ɗunguma cikin wancan mugun zunubi, wa rahamatu, in ba dan rahamar Ubangiji ba, wa anna Allah ra'ufur rahim, kuma tabbas Allah mai rangwame ne mai jin kai ba, wallahi da ya gaggauta muku azaba a duniya, kowa ma ya ga kunkunyata. Ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
To, Ubangiji madaukakin sarki ya kira ga masu imani gaba ɗaya, mazanmu da matanmu, Allah sa da mu cikinsu.
Amin.
Ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya. Ga kasheji da togaciya, doka daga Allah. Allah ya ce la tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bibiyi zambiyoyi na shaiɗan, hanyoyin shaiɗan kar ku bi, Allah ya hana. Yawwa, ya zo ya kaɗa ku a cikin wayansu miyagun hanyoyinsa.
To da Allah ya hana abu zambiyoyin shaidan ɗin nan, hanyoyinsa ko da mai musu babu ma mutum ya yi musu, to Allah ya faɗa. To wa man yattabi khutuwati shaitan, wanda duk yake bibiyar zambiya ta shaidan, to kar ya ji da wai fa innahu, lallai shi bin wannan zambiya ta shaidan, aikin shaidan, ya amuru bil fahsha'i, yana umartar masu binsa ne kenan, bil fahsha'i, da mugun aiki kaman kazafi din, wal munkari, da abin da shari'a ba ta so, nan zai ce mutane su bi. Walau la fadlullahi alaikum, in ba dan falala Allah a kanku ba, wa rahmatuhu, ba dan rahmar Allah a gare ku ba, ma zakka minkum, da ba wanda zai tsarkaka. Ya ku wa'annan mutane da kuka shiga hadisul ifki na ƙirƙirar babbar ƙarya ku jefa gidan manzan Allah, wallahi da a cikin guda ba wanda zai tsira min ahadin, ko da ƙwara ɗaya da ba wanda zai tsira abadan, har abada. Walakin Allah, sai dai Allah yuzakki, yana tsarkake man ya sha, wanda ya so ya tsarkake. Aka bar wanda yake shine ya tattage mugun zunubin gaba ɗaya, Abdullahi ɗan Salulu, wato Ibn Ubay ɗan Salulu, ya zamanto shi ba inda zai ya tsira. Wallahu sami'un alim, kuma Allah mai ji ne game da abin da kuka faɗa, alimun, kuma Allah ya san duk manufarku da faɗar. Wanda yake manufarsa an ɗauke shi ne shu ba da dogon tunani ba, bai ba, Allah ya sani. Wanda dama yana da kafaffiyar gaba saboda duniyanci da kafirci da munafunci, shi ma Allah ya sani. Wadda ka ya sani, ya san kuma manufarku. Ci gaba.
ولا يأت لأولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
To, wa mithlu hadhihi alqissa, misalin irin wannan labari, kissa da aka saukar cikin Alqur'ani, yumkinu an taqa fi kulli hinin wa makan, zai wufa ta auku a kowane lokaci, zai wuta auku a kowane bagire a cikin duniyan nan. To ta auku a wancan zamani ma mai tsarki, balle bayansa. Wa yumkinu an tusabbiba qata'a ba'd al-manafi', kuma zai wuta kawo yankewar wa'yansu abubuwa masu amfani bainal qadhifi wa ahlihi, tsakanin wanda ya yi ƙazafi ɗin da jama'a da ahalinsa, wa bainal maqdhuf wa ahlihi, da tsakanin wanda aka jefawa tuhuma bai ji ba bai gani ba, da shi da danginsa. Kaga an sari juyayya kenan. Saboda Allah ya kaga ɗacin abin, mutum kana zaman zaman ka lami lafiyarka, ya je ƙago magana da ko a mafarki ba ka tunaninta, wacce inda ta faru ya rushe maka tarihi, ya jefa bala'i a jama'a. Alhali da kuna ɗan yan ganye tare, watakila ma da dangantakar jini da sauransu. Wallahi in ba dan wato Ubangiji masanin bayi yake ya saukar da hukunce-hukuncen da mutane za su zauna lafiya ba, wallahi da mutum da shi da wannan, sai ka ji mutum yana ce ai ni da wani hala ko a lahira, ko ba zai yi ba. To ka gani duka gashi musulmi ne, sahabbai na kan gaba suka je suka fada cikin wannan. Misal ma hasala fi Abi Bakrin sahibin Nabi sallallahu alaihi wasallama wa walid Aisha, kamar abin da ya faru ga wato Sayyidina Abubakar Siddiq, mahaifin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, ummul mu'minin, uwar masu imani, Allah ka sa da mu ciki.
Amin.
Radiyallahu anhuma, Allah ya da su da ita da mahaifin nata.
Amin.
Iz halafa Allah yunfika ala Mistah, Inda Sayyidina Abubakar ya rantsuwa ya ce ba zai sake wato ciyar da wata dukiya ya taimaka ga Mistahi ba dan ya shiga cikin wannan wato ruguguwa. Wa huwa Ibnu khalatihi, alhali da shi wato dan mace ne da dan namiji. Wa huwa miskin, shi Mistahi kuma talaka ne, muhajir, da shi aka yi ƙaura daga Maka zuwa Madina, Badari, kuma ya halarci yaƙin Badar. Kasan shaidan masifa ne.
Masifa.
Allah ka ƙara mana kariya.
Amin, amin.
Walamma khada fil ifki, lokacin da shi mai tsaya ya kutsa cikin wannan magana ta ƙazafi na ƙarya, ba da an kana yunfiqu alaihi, wato sai na Abubakar kenan, wa nasun min sahaba, bayan sai na Abubakar da waɗansu jama'a na sahabai suna ciyar da dukiya, suna taimakawa talakawa. Malan da Allah ya kuɓutar da gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wayanda duk suke da dangantaka da wannan, kaga abin ya shafe mu duka, tunda ya shafi gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shafi Ummul mu'minina ko ummahatul mu'minina, ba ai ba wanda abin bai taba ba.
Babu.
To sai ya zamanto aqsamu, sahabbai suka yi rantsuwa Allah ya tasaddaqu ala man takallama bi shay'in min al-ifki. Suka ce mu mu ɗauki wani abu mu bayar da sadaka ga wanda an samu sunansa ya shiga cikin wacce ruguguwa da shi aka yi. Suka yi rantsuwa suka ce wallahi mu da wa'annan har abada wani abu na amfani ba za mu sake ba su ba.
Subhanallah.
Yawwa, a fanabbaha Allahu ta'ala annan nafsa alkarima ta'afu amman zalamaha. Sai Allah ya faɗakar cewa a'a, ai rai wanda yake mai daraja da mutunci, daga cikin ɗabi'arsa akwai yafiya ga wanda ya cuce shi. Yawa, wallahi wani mutumin ya maka wani abin ya tuka ke ga kai da shi har abada. To amma kuma tunda dukanmu musulmi ne, ayoyin Ubangiji sun nuna muhimmancin yafiya, yafiyan nan kuma mu ma ita muke nema a wajen Ubangiji. To sai a danne har Allah ya warkar da zuciyar. Amma dai an ji jiki.
Gaskiya.
Yawa, wanda ya zalunce ka, ka haƙura ka yafe masa. Wa ajruha ala Allah, ladan da zuciya ɗin nan mai kyau ta yafiya inda za a tafanshe wahalarta, ladanta alallahi fi zalika, cikin wannan shi na bakal ta'ala ce wala tal ulul fadli, kada ya yi rantsuwa mutanen da yake masu daraja da fifiko minkum daga cikin kuwa sa'atu, da wanda Allah ya ba su wadata, suna da wadata, a an yi menene?
Ulil qurba.
Ulil qurba, su baiwa danginsu na kusa, wal masakini da talakawa miskinai, wal muhajirina da muhajirin fi sabilillah, kar wannan ya hana su ɗauki dukiya su bayar fi sabilillahi, kar su yanke wayannan ayyuka nasu don tsananin zafin abin da suka yi. To yanzu ya za su yi? Allah ya ce wal yafu, su yafe, su yi kamar sun manta kawai. Wal yasfahu, su yi rangwame ga wanda duk ya shiga wannan abin, su yi kamar ba su manta ba. Ka zama Bahaushe ya ce wai zuciya ta fi hannu riko. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Sai Allah ya ce to ko da ran nan naku ya ɓaci, abin da ya dugun zuban ku, kuma ai kuna da laifi. Kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabuna. Ko ba kwa so ne Allah ya yafe muku? Allah muna so ka yafe mu duka. Wallahu ghafurur rahim, kuma Allah mai gafara ne mai jin kai ga masu imani. Allah ka sa da mu a cikin su.
Amin, amin.
Jama'a, ya kuka ji wannan fama da ake?
Wai wai wai.
In ba Alqur'ani ba ya za a samo warwarewar wannan al'amura?
Sai Alqur'ani.
Saboda haka kafirci ne wani mutum ya ce wai Alqur'ani, wai akwai wani zamanin da in ya zo dokokin likitoci sun fi nasin Alqur'ani ko faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kalmar ridda ce, ta taɓa aqida kai tsaye. Yawwa, ba wani abin da zai iya samun mutum na arziki ko na wani talauci, wallahi sai Allah ya nufa.
Ƙwarai da gaske.
Mutum yana sauka daga nan Ya kama maye ko ya kama fatalwa ko ya kama wata ƙarya, to ya taɓu a aƙida. Taɓuwa a aƙida, in aka je lahira da ita ba za a shiga aljanna ba.
Ba zai yiwu.
Allah ya kiyaye mu.
Amin, amin.
So da haka kowa ya sani, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, da abinda muka samu da wanda ya samu memu, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, daga Allah ne.
Ƙwarai.
Wanda ya canja wannan to ya halaka.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya mana tsari.
Amin, amin.
Ci gaba.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
Ku duba fa, tunda Allah ya bar ƙofar tuba a buɗe kuma ya hana ma a riƙe su da wannan abun wajen alheri ka a daina, saboda ya kuɓutar da wa'yansu. To amma duk da haka, idan ka ga yadda lugudan ayoyi na azaba da tsinuwa suka ta sauka akan wannan ƙazafi da makamancinsa, to abin tsoro.
Gaskiya.
Shine Ubangiji ya ce innal ladhina yarmuna almuhsanat, lalle wa'anda suke jifan mata da zina alhali matan nan tsararru ne masu kamun kai, alghafilat, wanda yake ko aka ba su kawo ba, zuciyarsu ɗaya, in matan aure ne mijinsu suka sani, in ba su yi aure ba ba su san wani namiji ba, suna jira ranar da mijin halali zai zo. Kawai mutum ya zauna ya dinga hira yana cewa wancan na zina, wancan na kaza, ko wani yana neman wance, ba shaida ba dalili, haka kawai ya bushi iska yana faɗa. To wanda suke ƙazafi suna jifan mata masu kamun kai waɗanda yake su ko a ka ba su kawo aikin laifin ba, almuminatu, masu imani da Allah da manzon Allah, Allah ya ce lu'inu fi duniya wal akhirah, Allah an ce su a duniya da lahira. Da haka bara a daɗa fito da abin fili, sai Allah ya ce walahum azabun azim, kuma suna da wata irin azaba mai girma. Saboda haka wanda duk zai ce wancan na zina, wani na zina, to ya san inda yake shiga.
Gaskiya.
Yawwa, don Allah baya wasa. Yawwa, kuma mutum bai isa ya faɗa yawa Ubangiji tunga ya zo zai kama shi ya yi tunga ya gagara ba.
Na.
Kuma ba a iya yaƙi da Allah, Allahu la yuharab. Mutanen da suka bar Allah suka kakkama wayansu 'yan duniya kawai, mutum ya zo yana cewa in yayi mulki duk ƙasarsa baya son musulmi ya shiga, baya kaza, a zo a ce wai ya shiga shine kwamanda, a zo a samu malaman addini su ne yaransa.
Ayyo.
Kaga ta ɓaci musu.
Ta ɓaci.
Kuma an kunyata tun daga duniya.
Daga duniya.
Allah ya mana tsari.
Amin.
Ci gaba.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Ranar nan ta tashi alkiyama ba magana ba da cin hanci, ba magana mutum ya je ya haɗa baki da wanda aka sa shi wani aikin tsaro, ko kuma ya ce to ai shi tunda abu sai da shaida da zai yi laifin a duniya ya ɓuya. To ranar tashi alkiyama masu ba da shaida da su kaje gurin ko ina ne ma. Allah ya ce yau ma ranar tashi alkiyama, wato tashhadu alaihim alsinatuhum, harsunansu ne za su ba da shaida a kansu. Yanzu da Allah mai yi da wani mai ƙazafi ya gama ƙazafin nan harshe bai yi aiki ba.
A ba zai yi.
To a ranar tashi alkiyama cikin masu ba da shaida akwai harshensa.
Ƙwarai kuwa.
To ya je gurin yi da wani ya bar harshen a gida? Yawwa, to harshe yana cikin masu ba da shaida. Wa ai menene?
Wa aidihim.
Wa aidihim, sannan hannayensu su ma za su ba da shaida, ko da magana kurma ya yi da hannu, su ma za su ba da shaida hannayen. Ko shi mai ƙazafin da mai yin laifin nan ya iya tafiya ya bar hannunsa a gida?
Ba zai yi ba.
To duk da hannunsa a ba da shaida. Wa
Arjuluhum.
Wa arjuluhum, sannan da kafafunsu da suka yi tattaki da su. Wa zai tafi wani guri ya manta da kafarsa a gida?
Babu.
To su duk da kafa a ba da shaida. Yawa, za su ba da shaida bi ma kanu ya amalun, game da abin da masu watsa muguwar magana ta jita-jita ta sukan muminai, wannan aikin da suka kasance suna yi, To wayannan abubuwan da muka ambata su za su ba da shaida a gaban Allah ranar tashi alkiyama. Saboda haka jama'a, hatara, ƙofar tuba na buɗe, maza maza kada a makara. Allah ka taimake mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.